Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Mata Mu Farka, wannan shiri yana zuwa muku ne daga tashar RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Sunana Balaraba M Goga Zaria, ni ce zan kasance dai a cikin wannan shiri na Mata Mu Farka. Wannan shiri namu mai albarka, wannan shiri na musamman ne domin 'yan uwa mata, su kuma maza masu daraja, maza masu albarka, maza masu imani. Allah Ubangiji ya ƙara masu imani da ƙoƙari da lafiyar nemo abin da za su ciyar da iyalai. Domin wannan sallar musamman gaskiya maza sun yi ƙoƙari. Ana cikin wani irin tsananin tsadar rayuwa, amma duk da haka magidanta sun yi ƙoƙari na yin hidima na layya iya ƙarfinsu, iya gwargwado. Ga kuma dabbobin su kankin kansu a kasuwannin mu sun yi tsada. Hauhawar farashin dabbobi ya wuce duk tunanin ɗan adam, amma duk da haka mazajenmu masu daraja, mazajenmu masu albarka, mazajenmu masu tausayi, mazajenmu masu imani, haka aka ƙuƙuta aka yi mana hidimomi na layya. Wasu suka sayi saniya, raguna ne, akuya ne, raƙumi ne, to masha Allahu, masu kaji ne, masu kifi ne. To Allah Ubangiji ya saka mazaje da alheri, Allah kuma ya ƙara musu lafiyar nema da ciyar da iyalai bisa halak. To ‘yan uwana mata, in dawo gare ku. Ina fata dai bayan an gama wannan shagulgula, an durƙusa, an yi ma mazaje godiya, an masa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya, Allah ya musu albarka. Kowace mace ya kamata a daidai wannan lokaci da ake ciki na wannan tsananin rayuwa, to ya kamata a dinga tausaya wa mazaje, domin a halin gaskiya maza na ƙoƙari. Wallahi maza na ƙoƙari fiye da tunaninmu. Wallahi muna kwance a gida a kawo maki abinci ki ci da su uku, ki ci da safe, ki ci da rana, ki ci da daddare. To tsakaninki da maza mu na aure da mazajen ku na aure, gaskiya sai fatan alkhairi da godiya da musu addu'a duk sallan da za a yi, dan Allah dan Annabi a dinga ma mazaje addu'a, Allah ya tsare su, ya ba su lafiya, ya buɗa musu. Wallahi Allah ya saka mu kuma iyayenmu da alkhairi, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, domin maza na ƙoƙari. Maza fa zaka ga an fita, wani faskare zai yi hajiya, wani noma zai yi, wani dako zai yi, wani talla zai dinga yi a unguwa yana cewa a sai barkono, a sai gauta, a sai mangwaro, a sai kwakwan manja. Wani zaki ga yana yawo a sai kifi, wani ma kwasan kashi zai yi, wani kasuwa zai je kasa kaya a rana. Ga lokacin damuna ya shigo, wani ma Allah bai bashi ikon rumfan ba, hakan nan yana ganin hadarin nan zai gigita a kwashe kaya a yi nan a yi nan, in lema ne aka sa iska ta ɗaga. To dan Allah dan Annabi mata mu dinga jin tsoron Allah, mu dinga tausaya mazaje, mu dinga tausaya mazaje, musamman a wannan lokaci da ake ciki. Wani ma sata zai yi, wallahi ba za ki taɓa sanin mijinki ɓarawo ba ne sai ran da aka kama shi dubu ta cika, sannan za ki san cewa ashe ma ɓarawo ne. Hakan nan yake zuwa yake yo sata domin ya kawo maki abinci da ke da ƴaƴanki ki ci. To ina ke ina mata yanzu sai ka ga an yi boko, an yi digiri, an yi digirgir, wata ba bata ga karatun ba, amma gani take mijin nan ma kamar sa'anta ne. To wallahi tallahi ina son ku sani, maza ba sa'an nan mu ba ne ba, wallahi maza ba sa'an nan mata ba ne ba, wallahi. Wallahi maza, ki riƙe namiji a matsayin mijinki, yayanki, babanki, ƙaninki. Wallahi ki riƙe shi a wannan abu, saboda namiji ya ƙunsa komai a rayuwar ƴa mace. Wallahi baki isa ki wani tasiri ba wallahi in ba da ɗa namiji ba. Ina kuma daɗa ba mata na gida, matan aure shawara, dan Allah dan Annabi a daina hange-hangen titi, wance ta hau mota, wance ta sai wayar miliyan 1. To wallahi wannan zaman rayuwar aure da kike yi ibada ne, ki daina hange, a'a wance tana aikin gwamnati, wance tana Abuja. To Allah ya miki sutura, ki daina duk wannan hange-hangen, ki zauna lafiya dan Allah dan Annabi. Abu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, sai kin bi mijinki fa zaki shiga aljanna. Aljannan ki yana tafin ƙasan mijin, tafin ƙarƙashin ƙafar mijinki. To dan Allah da Annabi, musamman mu mata na Hausa Fulani, mu da Allah ya mana ni'ima, ya mana gata, mazajen mu su fita su kawo mana abinci.
Su ba mu kuɗin cefane. To, daga ƙarshe kuma shawarar da zan ba 'yan uwana mata, musamman matan aure na cikin gida. Dan Allah dan Annabi, a kullum idan gari ya waye, bayan kin yi sallan asubahi, to in mijin nan naki ɗan kasuwa ne ko ma'aikaci ne ko ma wani irin dai fita yake neman kuɗi ne, to in dai ba shi yake buƙatan ki a kusa da shi ba, kina sallan asuban nan kika durƙusa kika gaishe shi, ina kwana, ina gajiya, ya gajiya, Allah ya maka albarka, Allah ya tsare ka, Allah ya buɗa maka. Zai ji daɗi, zuciyarsa za ta yi sanyi, sai ki shi ya koma ya kwanta ya ci gaba da bacci, saboda in Allah ya tashe mu gari ya waye zai fita nema. Uwar gida, sai ki fito ke kuma ki shiga ban ɗakin nan a wanke shi ne, ba sai wai kina da wasu sinadaran zamani ba. Iya ruwan nan da gishiri idan kika sa abinki na talaka kika wanke ban ɗakin ki, in masan nan ne kika samu toka kika zuba shi kika wanke shi, ta za ki ga yana ƙyalli. Kicin nan an share shi, kayan wanke-wanke an wanke su sun wanku ko ina, yara an shirya su, an gama abincin breakfast, watan abincin karyawa na safe kenan, na yara an zuba musu wanda za su bi da shi makaranta, na mai gida an zuba mishi kafin ya tashi, in ruwan zafi mai gida yake buƙata an dafa mishi, an ajiye mishi a ban ɗaki, an ɗauko kayan shi da zai sa an ajiye mashi. Dan Allah dan Annabi, ta ina ne zaki ce mijinki ba zai ƙaunace ki ba? Kina wannan abu, kin gama wannan tsaf, ya tashi ya yi wanka, ya ci abinci, kin raka shi, kin mai addu'a, kin mai fatan alkhairi. To dan Allah dan Annabi, ƴan uwa mata, mu farka. Amma sai kaga wata macen ma, wallahi tallahi, wai shi mijin yake riga ta tashi daga bacci, saboda tsabin ita bata san darajar kanta ba, bata ma amsa ita mace bace ba. Saboda wallahi duk macen da ta amsa sunanta ita mace ce, ba za ta yarda da mijinta ya tashi ya ga fuskanta ma ba tare da kwalliya ba, gida babu ƙanshin turaren wuta, jiki babu ƙanshin turare, babu ɗan humran nan, ba ɗin ma yayi yawa. Ke kina bacci ma wani ma sai dai ya ɗaga ƙasan fulanki ko kan tebur ya ajiye miki kuɗin cefanen nan, shi ya tafi. Ba Allah kiyaye hanya, ba a dawo lafiya, babu Allah ya tsare, babu Allah ya baka abin da ka je nema. Kina nan kina bacci, kina nan kina bacci, baki tashi ba, sai dai idan ya fita. Kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Muleka Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke ɗanta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Mata masu daraja, mata masu albarka, mata masu kima, na dawo gare ku. To mata dai mu farka, mata mu farka, kamar dai inda na faɗa, ga sana'o'i nan kala-kala. Ɗaurin gwagwaron nan ne irin na kaina ne, make up ne. Sana'o'i yanzu babu irin wanda ba a yi a cikin gida. Decoration ɗin nan ne, jakukkuna ne, takalma ne, ba irin sana'a yanzu da mu mata ba ma yin shi a cikin gida ba tare ma da kin fita waje ba. Za ki yi sana'anki, yanzu an samu ci gaba, kina da ƴan uwa, kina da ƙawaye, ga wayar nan za ki ɗaura hajanki a kansa ki tallata shi. Wayan nan kaɗai ba a yi shi wai don ki riƙe shi ki ta kallo ba. Za ki tallata sana'o'inki a haka a haka a hankali kina tallatawa har Allah ya sa kasuwancin naki ya karɓu. Saboda haka mata mu farka mu nemi sana'o'i. Wanda ba su da sana'o'i, to don Allah don Annabi a daina bacci ana kalle-kallen fim a waya, a nemi sana'a, a nemi sana'a. Abin da nake ƙara maimaita cewa a nemi wannan sana'a, a koda yaushe mazajenmu su suke mutuwa suke barin mu. Mazajenmu su suke mutuwa suke barin mu. Musamman za ki ga wurin tafiye-tafiye, idan mota aka ce ta yi hatsari, motan nan idan maza sun kai 10 a ciki, da ƙyar za ki samu mace guda biyu ko uku. Mazajenmu su suke mutuwa wurin yaƙi. Mazajenmu su suke mutuwa wurin hatsarin mota. Mazajenmu in ba a kwantar musu da hankali zuciyarsu yake bugawa, suke yanke jiki suke faɗuwa. Mazajenmu su suke samun yawancin paralyze. To don Allah don Annabi mata mu farka, mu farka, mu farka, mu canja halayyarmu. Mu dawo ga Allah, mu dawo ga Allah, mu dawo ga Allah, ga manzon Allah. Mu dinga tausaya wa mazajenmu a kowane irin hali suke. Mai kuɗi kike aure ne, talaka kike aure ne, mai rufin asiri ne, to a kullum ki dinga gode wa Allah da irin mijin da Allah ya baki, kuma ki dinga mashi addu'a da fatan alkhairi. Kuma a dinga ma 'ya'ya tarbiyya mai kyau, su ma a dinga koya musu yadda za su yi ma iyayensu biyayya. Don Allah 'yan uwana mata mu farka, mu farka. Yanzu idan kika je cikin unguwanni, za ki lissafa gida kamar guda 20. Wallahi tallahi 'yar uwata, sai dai ki ji an ce gidan Alhaji wane marigayi. Haka za ki dinga ji a gida 20 ɗin nan, da ƙyar za ki ga mata huɗu sun mutu a wannan unguwa. Sai dai ki dinga ji ana gidan wane marigayi, malam wane, Alhaji wane marigayi. To duk mazaje fa suke rasuwa suke barin mu. Ga zawarawa an yi yawa, an yi yawa, an yi yawa, an yi yawa, kuma ba kuma komai yake sa yawan nan ba. Gaskiya Allah, ni mace ce kuma zan faɗa gaskiya. Da wanda za su so da wanda ba su so ba. Wallahi ba mu da kirki mu mata. Ba mu da kirki. Ya kamata mu canja halayenmu. Mu dawo ga Allah, mu canja halayenmu. Yauwa, mu daina hange-hange. Mata na cikin gidan aure, ku daina hange-hange. Wannan hange-hangen da ake yi shine yake jawo yawaitar mutuwan aure, ko kuma da mu'amala na ƙawaye na banza na wofi. Ƙawa ta kira ki a waya, a'a mijina ya siyo min sufa, mijina ya siyo min leshi, mijina min kaza, ke kuma mijinki ba shi da ƙarfin da zai iya siyo miki ma Ingila. Ki biye ta tata ki zo kina ɗaga ma naki mijin hankali. Ta kashe miki aure, ta kashe miki aure, ke kuma nata mijin ba auren ki zai yi ba. Sai ki koma gida ku je ku haɗu a layi ku ta zaman gida ke da ƙanninki. Ana cewa fito ga shara nan ki wanki, ga wanke-wanke nan. Mamanki ta sami mai aiki, tunda kin kaso aurenki kin kasa zaman gidan mijinki ki bauta, to sai ki zo ki na gidan ubanki. Kin ga mai aiki, in ma da mai aiki, in ma ni ce uwar sallamin mai aiki zan yi. In kin ga wata mai aiki ta so, sai ta ɗaura daga inda mai aiki na ta tsaya. To ina daɗa ba mata, mata, matan aure shawara a daina hange-hange. Wallahi a daina hange-hange. Shawara dai kenan, a zauna mazaje tsakani da Allah. Shi arziki na da kuka gan shi na Allah ne. Za ki aure namiji ba shi da ko naira 5, in Allah ya sa mai arzikin ne, sai ya fi Aliko Dangote arziki ko BUA ko Mangal. To shi arziki na Allah ne. Kuma sai ki aure mutum da arziki sai ya zo ya talauce. To dama saboda arzikin kika aure shi kenan, idan ya talauce sai ki gudu ki bar mashi gidan da 'ya'ya ko yaya. To duk abin da za mu yi don Allah don Annabi mu dinga yin shi tsakaninmu da Allah. Idan za ki aure ki yi shi tsakaninki da Allah, ba saboda abin duniya ba. Yauwa, ki yi shi tsakaninki da Allah, kuma ki san auren nan ibada ne, ibada ne.
Ki yi shi tsakaninki da Allah. Mijinki yana fita ba zai zarce ko ina ba sai teburin mai shayi. Yana zuwa teburin mai shayi ne ya ce to a fasa min ƙwai guda huɗu, biredi guda ɗaya, indomi guda biyu, shayi mai kauri. To mata sallamammiya mara tunani wanda bata amsa sunan kanta mace ba, har mijin ke zo yana zama kan teburin mai shayi, ko ki gan shi can wurin kaskon mai waina yana bin layi yana jiran a soya waina sannan ya karya tafi kasuwa ko ya tafi wurin aiki. Haba haba ƴan uwana mata. To wallahi wallahi irin waɗannan matan dai an rako mata duniya. Wallahi an rako mata duniya. Ai a kullum mijinki kafin ya fita waje ya ga fuskar wata ƴa mace ko kwalliyar wata ƴa mace, ya fara ganin naki kwalliyar tukunna kafin ya fita. Haka ma idan ya dawo daga kasuwa ya fara ganin ki tas cikin kwalliya. Ko da gidan ƙasa ne gidanku, ki yayyafa ma gidan nan ruwa, ki share shi, za ki ji yana tashin ƙanshi. To don Allah don Annabi mata mu farka, mata mu farka, mata mu gyara. Wani bacci kina bacci ko kuma mai aikin ce da ke komi, mai aiki miƙo man kaza, mai aiki yi kaza, mai aiki yi kaza, baki san darajar aure, baki san darajar mijinki ba. Kin fi ƙarfin ma ki tashi ki mishi aiki komi da zai yi, sai dai mai aiki sai mai aiki. In kuma mai aiki ta aure mai gida kuma a dinga cewa ta ci amana. In ƴan maƙota ne haka nan za a jajibo ƴan mata ƴan maƙota a ta sa su aiki. In kuma aka bashi ya aure ƴar sai a dinga cewa an ci amana, da ƴar ɗakin ta ne. Nan ko ke kika ci amanan kanki. Ke kika yi sakaci, ke kika ci amanan kanki, baki kula da mijinki ba, baki bashi haƙƙin da ya kamata ba. Saboda haka mata mu farka. To daga ƙarshe kuma ƴan uwana mata, ina fata za a yi amfani da ɗan kaɗan daga cikin wannan taƙaitaccen jawabi nawa, inda kuma ni ma kankin kaina ne kurkure. Allah Ubangiji ya ganar da mu ya kuma gafarta mana zunubanmu gabaki ɗaya. Amma kuma ina daɗa faɗa muku cewa maza fa ba sa'anninmu ba ne ba, maza ba sa'annin mata ba ne ba. Mu farka mata. A saurare mu a shirinmu na gaba wanda yake zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya, daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga babban wannan tasha tamu mai albarka ta RM Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. To domin ƙarin bayani za a ga lambobinmu a ƙasan shirye-shiryenmu. Mun gode. Kuma za a iya samun mu a YouTube channel ɗinmu mai suna RM Hausa TV channel. Mun gode.